To lallai wannan ƙasar to za a kwatanta ta da Karbala. Saboda haka tabbas tarihi ya sajjala mummunan zalunci da aka yi a filin Karbala, zaluncin da duniya ba ta taɓa ganin irin shi ba a wannan lokacin. Akwai hawadis da suka faru a Ashura, ko in ce a Karbala, a filin Karbala. A iya cewa wato tunda Allah ya halicci duniya ba a yi wata hadisa da irin wa'annan abubuwan suka faru ba. Na'am, saboda girman matsayin wane ne aka kashe a wannan gurin, wane ne Imamu Hussein, wani irin matsayi yake a wurin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wane ne mahaifinsa, wace ce mahaifiyarsa. To shi yasa da Allah ta'ala ya tashi nuna fushi, to sai da dukkan halittu suka shaida. Misali irin sama misali ta zama jajajir, wanne su zama jini, duk dutsen da aka ɗaga a ga jini da makamantan waɗannan abubuwa ɗin. Ko ba a lura ba da irin halartowar su Imam Ali da sauransu da sauransu. Kaga wannan duk mu'jiza ce ilahiyya, za a iya cewa eh lallai wato khariqul ada ne, bai taɓa faruwa ba. Amma in ka ɗau gundarin ta'addancin da aka yi a filin Karbala, na'am, filin Karbala da a lokacin akwai mafificin halittun Allah subhanahu wa ta'ala duk duniya, babu wani mai matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar Imam Hussein a lokacin, domin shi kaɗai ne wanda ya rage jikan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a lokacin, namiji dan Fadima, dan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To shi yasa girman Karbala ya kai girma. Amma in aka ce kwatantawa, ba abin da zai hana a kwatanta kamanceceniya. Shin a nan me aka yi? An yi irin abin da aka yi a Karbala? Eh, dole kamanceceniya ta faru kenan, ta samu, ko ba a lura ba. To saboda haka idan za mu ɗau waƙi'an Zaria mu kwatanta ta da Karbala, za mu fitar da natijoji. Natijojin da za mu fitar shine wato lallai a filin Karbala akwai Imamu Hussein, akwai Imamu Hussein, akwai Imam Ali Zainal Abidin, akwai Abul Fadl Abbas, akwai Zainabul Kubra, wanda a girman matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya kai su. To amma in aka ce kuma za a kwatanta role, to a waƙi'an gyalle su, to za ka ga akwai role ɗin kowa. Na ma sha faɗa, hatta sahabban Imam Hussein. To a waƙi'an Karbala sai da aka samu irin wasu da suka riƙa ƙoƙarin taka irin wannan role ɗin, ko ba a lura ba. Kai balma akwai abubuwan da aka yi a waƙi'an gyalle su ba a yi a filin Karbala ba. Don a filin Karbala ba a ƙona kowa da ranshi ba. A tarihin Karbala ba a yi wani ruwa. Na'am, sun zo sun sawa muhayyam na sistoci na mata wuta daga baya, kuma aka ce su fito. Ba a samu wata ruwaya cewa wata mace, ko ba a lura ba, ta ƙone. Amma a waƙi'an gyalle su, a waƙi'an Buhari la'anatullahi alaihi, an ƙona mutane da ransu, an zuba ma mutane fetur, an ƙyasa wuta, sun ƙone da ransu, ko ba a lura ba. Saboda haka lallai waƙi'an Buhari akwai abubuwa da yawa da ta yi kama da waƙi'an Karbala. In muka kalli irin kisan da aka yi ma Abdullahi Radi a Karbala, don Allah ba a samu Jariran da aka yi wa irin wannan kisan ba, ko fiye da shi? Za a harbi sista mai ciki, a fasa cikin, a samu ɗan da yake cikin. Ba mu samu ruwayan da yarinya ce ko yaro ta biyo soja tana abba, ko ba a lura ba, ya kashe. Akwai kafa aka ɗauka yaron da aka buga kanshi a ƙasa, kwakwalwar shi ta fashe. Ba a samu wannan duk. Yanda ake karanta waƙi'an Karbala, yanda shekarun nan kusan 1300 da wajen 70 ko da 80 har zuwa yau ana faɗin Karbala, to haka waƙi'an Buhari har a naɗe duniya. Yanda yanzu littattafai suka cika da littattafan Karbala, to haka wannan waƙi'an ta Zariya za ta cika da littattafai. Bal waƙi'an Zariya, duk wani waƙi'an Karbala, wato shahidan Imam Hussein ƙididdigaggu ne, kowa da sunansa, ko ba a lura ba? Da ma aka kashe daga baya an zo an yi suturansu, ga sunan yanzu in ka je Karbala ana ziyartar su, ko ba a lura ba? Amma shahidan waƙi'an Buhari ba ka san inda suke ba, adadinsu kuma ya linka na Karbala linkin ba linkin. Da baki ɗayan shahidan Karbala har Imamu Hussein ba su kai 100 ba, 70 da wani abu ake cewa, zuwa 80, zuwa abin da ya kama da wani. Amma shahidan waƙi'an Buhari ba, har yanzu hakikani za ka ga sai dai a ce fiye da kaza, fiye da 1000, tunda akwai waɗanda a hanya aka tattare su, ba su isa ma, ba su shiga Zariyan ba, aka harbe. Akwai wanda da aka kwasa ba a san ma ina aka kai su ba, ko ba a lura ba? Mu kalli Gwaggon Kaura, mu kalli irin kisan da aka yi mata, mu kalli irin yadda wato gawawwaki da kuma yadda Allah subhanahu ta'ala nuna aya na saukowar Imam Hussein da ceto na gaggawa, kamar yadda Imam Ali ya zo ya ceto, ya wato ya kawo ɗauki a filin Karbala, to haka Imam Hussein ya kawo ɗauki a waƙi'an Gyalle su. Tunda mun ga irin su Mahadi, mun ga mai kibiya wanda Imam Hussein ya zo ya cire masa kibiya, duka duniya sai da ta shaida ga kibiyan ta ki fita, ana ta yadda za a yi tiyata a asibiti, amma ya mafarki da Imam Hussein ya cire masa, kuma washe gari waƙe kibiyan ta faɗi ta fita. A waƙi'an Karbala ba a binne mutane da rai ba, ba wani shahidi guda ɗaya da aka samu ruwaya cewa an zo da ran shi an binne shi. Amma a waƙi'an Buhari la'anatullahi alaihi, a waƙi'an Zariya da yawa ga sunan wannan mass grave ɗin, mutane suna motsi, mutane suna motsi aka tura musu ƙasa. Saboda haka mu a wurinmu waƙi'an Buhari maimaici ne na Karbala. Akwai wanda ya taka matsayi irin na Imam Hussein, shine sai Hafizahullah. Dakewa da sadaukarwa da kwana sallah duka sai Hafizahullah ya kwaikwayi Imam Hussein a waƙi'an Karbala, da juriya da dakewa. Duk wannan barin wutan da aka yi, sai kwana yana sallah, kwana yana sallah.
An samu wata taka role ɗin Zainabul Kubra, Ummu Shuhada. Mun gani rawar da Zainabul Kubra ta taka na ba Imam Husaini kariya da ɗaukar musibu da bala'u. Haka Ummu Shuhada ta yi. Ko ba a lura ba, za ka ga duk gasu nan kowanne in ka gani sai ka ga role. Hatta in ka koma cikin sahabban Imam Hussein, irin rawar da sahabban Imam Hussein suka taka da yawa a cikin yan uwa akwai waɗanda suka taka wannan rawa ne. Misali, na san daga cikin wayar da muka riƙa yi da shaida Alhaji Shafi'u, Allah ya lullube shi da rahama ya ƙara masa girman matsayi, daga ciki yana cewa hankoransu su Sayyid ne Hafizahullah, mu kuma ba za mu yadda su kai ga Sayyid ba sai in babu mu. Haka aka yi, ba su yadda an kai ba. So da haka kaga duk sun taka rawa irin rawan da irin su Habib bin Muzahir suka taka a gaban Imam Hussein. In ka kalli irin shahadar da Shahid Malam Lawan ya a Zariya, wanda shi an shaida shahadansa an gani, za ka ga ya matsala dukkan abin da Hur ya a filin Karbala ne. Hatta ɗaukan mashin da Hur yayi, an ce Shahid Lawan ya riƙe wani kamar wata sanda ce ta ƙarfi ya tunkari sojoji da su, wanda ya riga san daman ba magani za ta mai ba, amma yana nuna dakewa ce da sabati da ƙarfin imani da sallama wa Husainansa. Saboda haka wato kowace irin ƙiyayya take damun ka dangane da waƙi'an Zaria, to ba yanda za a ka goge wannan matsayin da wannan ɗaukakan ga duniyan Ahlul Baiti. Dukkansu sun shaida cewa bayan Karbala ɗin ba a taɓa yin wata waƙi a irin wannan ba. Yanda aka kashe ma Imam Husaini 'ya'yan shi ɗaya bayan ɗaya a gaban shi, haka gabaki ɗaya aka kashe 'ya'yan Sayyid Hafizahullah. Ƙwaƙwalwa ta fashe. Kuma yanda 'ya'yan Imam Hussein suka riƙa neman izinin Imam Hussein wurin fita, haka 'ya'yan Sayyid Hafizahullah suka nemi izinin sa wajen fita. So da haka a taƙaice, wato mu a gunmu, wato waƙi'an Zariya Karbala ce aka maimaita don a gwada imaninmu, a ga Husainawa na haƙiƙa, sannan kuma a ware Yazidawa a cikin al'umma. Kuma duk wani rashin imani da kake gani, saboda me? Saboda kaga ka kalla bayan ƙona mutane da rai, bayan niƙe mutane da tanka, wato tanka ta bi ta kan mutane ta markaɗe, bayan zazzaga fetur a kunna wuta, bayan saka mutane a ɗaki a rufe a kunna wa ɗakin wuta, duk bayan wannan kuma wato harbi na kai tsaye. Idan aka ga wani abu yana motsi, misali ga harbi a jikin mutum, amma kuma aka ga alamun yana motsi, a sake sai an masa fata-fata. Duk waɗannan abubuwa wasu abubuwa ne wanda misali ba su faru ba a waƙi'an Karbala. A waƙi'an Karbala maza zir aka kashe, mazaje ne zir wanda aka shahadanta a filin Karbala. A jarirai kuma Abdullahi Radai. Amma a waƙi'an Buhari la'anatullahi alai, wa san adadin matan da aka kashe, jariran da aka kashe, yara ƙananan da aka kashe, 'yan fudiyan da aka kashe? Babu wani nau'i wanda ba a kashe ba a waƙen Zaria. Saboda haka kai ka wato da muna karanta Waƙen Ashura a littafi ne. Kai ka ce ne yanzu kawai an zo an ce bari a yi mana practical. Mu kalli tawakkali irin na Sayyid Hafizahullah. Duk mun ji muryar sanda aka kira shi a waya, harsashi ya kai ga bangon gidan shi, amma suna kira cewa ko da wani taimako da za su iya ko kaza ko kaza, ce Allah ne kaɗai zai kare shi, Allah ne kaɗai zai kare shi. Sannan an masa tayin ya fita. A lokacin akwai hanyar da za a escaping, amma dakewa irin na gidan annabta, tare da cewa ma daman waɗanda suka aika ɗin tamkar kai ka ce ba su san Sayyid Hafizahullah ba ne. Don ko lokacin da suke cewa Sayyid Hammad ya je ya gaya mishi, ya ce ma daman ko ya gaya mishi ba zai yadda. Shi yasa aka yi amfani da alharbun na'ima aka ruɗe 'yan uwa a lokacin don a hana su shiga Gyallesu, aka ce an fitar da Sayyid Hafizahullah. Wanda tun a wannan lokacin duk wanda ya san yadda Sayyid Hafizahullah yake yana jin wannan labarin zai ce ƙarya ne. Domin da Sayyid Hafizahullah ya fita, to da yanzu ba ma wannan program, ba da ba sauran wani ɗan uwa a ƙasar nan da zai fito da sunan harka ya program da ya saba. Kuma sai an bi mu gida-gida an ƙarar da mu da sunan ana neman Sayyid Zakzaky. Imma inda ya tafi a je a kamo shi a can a shahadantar da shi, a bi kuma duk sanda kamar da yadda ba ku da wayo, na san Malam Abubakar zai iya tunawa yadda aka yi a lokacin Maitatsine. Maitatsine ya zo da guguwan shi, ya zo da jama'an shi, kuma ya yi abubuwa da yawa na sukan gwamnatin da abubuwa ma na marasa kyau, kuma ya haɗa gang. Amma da wuta ta yi wuta, tun da shi ba kira ba ne ilahi, ba kira ba ne na tajdidi, amma da ya zo da sunan malinta, da tsanani ya tsanani an ɗauke shi ne an gudu da shi. Amma me ya faru? Da ɓacewar da suke suna ɓata, bindiga ba sa kama su, ba sa waye, amma a haka dai aka cin mai, aka kama shi, aka kashe, aka ƙona, aka yi waye, wanda ya zama duk wani wanda yake amsa sunan shi almajirin Maitatsine ne sai da ya bar ƙasar nan. Farautarsa aka riƙa yi. To wannan yana daga cikin alamu wato ainihin na sumu, na dakewa na jagora irin na Imam Hussein. So da haka a dunkule idan za mu ce lallai waƙi'an Buhari la'anatullahi alaihi akwai abubuwa da yawa wanda ta yi kama da Karbala da su. Bal akwai abubuwan da aka yi a waƙi'an Buhari ba a yi su a waƙi'an Karbala ba. Wannan ko ba yanda za ka yi ka musa, tunda waƙi'i ne. Ga baki ɗaya an sajjalo abin da suka faru nukuda da nukuda na waƙi'an Karbala daga farko har ƙarshe. Tun daga fitowar Imam Hussein daga Madina, gashi nan a sajjale a tarihi an rubuta, hatta irin mutanen da ya riƙa haɗuwa da su da maganganun da aka duk an yi rikodin, an sajjale mana a littattafai muna karanta, har zuwansu filin Karbala da kuma abin da ya faru ya faru da kwanan sallah da silalewar mabiyansa da yadda ya ba mabiyansa dama, duka an yi. So da haka babu wata lahaza a waƙi'an Karbala da ba a rawaito ta ba, ballantana ka ce akwai abin da ai ba mu sani ba. To haka kuma waƙi'an Zaria, abubuwa ga sunan da yawa ra'ayil aini wanda tabbas an san ba su faru ba a waƙi'an Karbala. Bilhassali ma da abubuwa su daga baya da irin shaidun gani da idon nan zaga ana ta rubuta abin da ba ku sani ba. Sai ka ga an rawaito wasu abubuwa wanda ko an kama wasu an tafi da su wani can bayan gari ko wani guri, a nuna musu wani kwazazzabo ko wani kududdufi, ko ba gane ba, a ce tafi a harbe su gaba ɗaya a jefa cikin wannan kududdufin, ba a san ma su waye ba, ba a san ya sunan su ba. An lura. So da haka lallai wannan zaluncin ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Ba kuma za mu taɓa yafewa ba. Abinda jagoranmu ya gaya mana cewa tabbas za mu rama, tabbas za mu rama, akwai ranar ɗaukan fansa, tabbas akwai ranar ɗaukan fansa. Abinda kawai ake buƙata shine shiri, shiri na ɗaukar wannan fansa ɗin. Wani lokaci ne? To wannan kuma lokacin shi zai determine. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a ƙarƙashin wannan Husainin zamaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama Husainawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana shi a matsayin wakili mai masala abin da Imamu Husaini ya yi, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan mataimakan Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadigan mu a bayansa, ya saka duk abin da za mu yi kada mu wuce shi, kada mu bari ya mana nisa. Allah ya ba mu jagora wanda bai ba wasu irin shi ba, bai ba wasu irin shi ba. Misali, a satin nan Allah ya azurta mu da ziyartarsa, amma in ka ga irin karamci wanda kai mabiyi kai ne za ka yi wa jagoranka irin wanda ya mana. Mun yi program, ɗalibai ne daga ƙasashe daban-daban suka zo tabligh, wanda suke karatu wasu a Iran, wasu a Iraki, wasu a Lebanon, wasu a Niger, wasu a Ghana, da mu da muke tabligi a nan ƙasar. Muka program na kwana 3 muka kammala, wanda yanayin yadda ake ziyartar sai da hafizahullah, in ka cire 'yan prison su kaɗai ne sai da hafizahullah ya fito waje saboda yawansu. Amma za ga duk ziyarorin da muke a gida muke bai fi mutum 20 ba. Amma wannan da muka nemi ziyara ɗin sai hafizahullah ya karɓa mu 168, 168. Haka sai hafizahullah ya kama mana hall, ba mu muka kama ba, aka kama hall. Sannan duka wannan yawan namu aka tanan mana abinci da ruwa da lemo. Sannan aka je inda muke program ya kai daga nan zuwa Ɗanbatta, aka kai motoci aka ɗauko mu, aka kawo mu, muka gana da jagora, aka sake ɗaukan mu aka mai da mu. Wa yake da jagora irin wayan? Zai ka tambayi sauran ɓangarori ka ji. Sai dai su su yi hidima ɗin. Saboda haka abin da nake cewa shine lallai mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan jagoran, kuma mu riƙe shi kam. Kuma wannan hanyar ta waƙi a gyalle su ita ce dai, ita ce bai ɓoye mana ba. In an ce za a yi waƙi an da ta fita Buhari, babu musu, saboda ya ce hanya haka take. Kuma bai taɓa yin saranda ba, bai ce ko mai saranda ba, bai ce mu kare jini ba. Duk jinin da zai zuba bai kai na Imam Husaini ba. Haka mu yanzu a cikin mu ba jinin da ya kai darajar nashi da na 'ya'yansa. An shekar da su don dai wannan addinin ya tabbata. To saboda haka kullum mu ƙara shiri. Wannan aza da tunawa da abin da ya faru a waƙen Buhari yana taɓa mana zuciya kuma yana ƙara imani, kamar yadda tunawa da waƙiyan Karbala yake ƙara imani. Saboda haka ina kira duk lokacin da za a yi wannan program ɗin a faɗaɗa gayyata, kamar gayyatan ku tana karanta, a faɗaɗa a za ta kowa da kowa ce. Tuna waƙiyan Zaria ya shafi dukkan yan uwa, kuma lallai idan da za a riƙa tara yan uwa ana gaya masa abin da ya faru a Zaria, to lallai wani imani shi zai dawo. Allah subhanahu ta'ala ya tausaya mana, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi shahadar shahidanmu. Allah ta'ala waɗanda suka yi wannan zalunci, Allah ka yi musu abin da ya dace da su. Allah subhanahu ta'ala ka gaggauta ɗaukar mana fansa. Allah ka ba jagoran mu lafiya, ka ba mai ɗakinsa lafiya. Sauran 'yan uwa da suke jiya sakamakon zaluncin azzalumai na harbe-harbe, ba don komai ba, ba su komai ba, dan dai sun fito sun ce kuma suna neman 'yancin jagoransu, aka far musu da kisa da raunuka, wanda har yanzu wasu suna nan suna jiya fiye da shekara 4.
Wasu ma kafafunsu sun shanye, wasu ma sai dai a yanke kafa ɗin. Wasu na nan suna jiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan lokaci, Allah ka ba su lafiya. Ƴan uwanmu da suke tsare bisa zalunci, su ma an tsare su fiye da shekara 4, ba dan kuma saboda sun fito sun ce ba su yadda da zaluncin da aka yi ma jagora ba, ake tsare su ba tare da hujjan komai ba. Suna nan a gidan yarin Kuje, wanda dukkan wani saƙo wato na akhlaq na nuna cewa su 'ya'yan jagora ne sun yi, domin an zo an fasa prison ɗin, kowa ya fita, kuma sun yi escaping gaba ɗaya, suka tattaro suka dawo. Su almajiran sai Hafizullah su kaɗai suka yi wannan a prison, suka dawo aka ci gaba da tsare su. Banda almajiran sai ba wanda za su yi wannan. Wanda suka fita sun fita kenan, an haƙura da su. Wasu duk an rubuta suna su wanted, ana neman su. To muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya ba su faraji. Ana ta yin yawo da hankali a shari'o'i din saboda zalunci, amma mun san Allah subhanahu ta'ala ba za su gagare shi ba. Allah subhanahu ta'ala gaggauta ba su faraj, mu kuma Allah ya tabbatar da mu idan ƙarshen rayuwar mu ta zo, Allah subhanahu ta'ala ya sa ya zama shahada ce ƙarshen rayuwar mu, ya tashe mu cikin jerin shahidan Karbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So malam, muna godiya.